نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 10 ga watan Dhulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1421, wanda ya daidai da 3 ga watan Februari shekara ta 2001. Muna karatun littafin As-Sarimul Battar fi Tasaddi Lissaharatil Ashrar na Sheikhul Allama Wahidu Abdussalam Bali hafizahullahu. Wannan littafi ne wanda ɗaya tamkar da dubu game da matsalar da yake karantarwa akan cewa sihiri kafirci ne, bori, bokanci, tsubbu da duk waɗannan tarkace gaba ɗayansu maguzanci ne, ba addinin Musulunci ba. Wannan littafi bayan da ya gama bayyana maka cewa lallai bokanci haramun ne, kafirci ne, ba musulunci ba ne, sai ya kawo maka irin ta'adin da bokaye suke yi da irin yadda bokaye suke su zama bokaye, na cewa sai sun taka Alkur'ani, sai sun rubuta Alkur'ani da ribas, sai sun rubuta Alkur'ani da najasa, sai sun wulakantar da Alkur'ani, sai sun zagi sunan Allah da sunan annabawa da sauran abubuwa dai na kafirci. To sai ya kawo maka irin barnarsu na cewa sukan yi asiri domin su ainihin raba mace da miji, sukan yi asiri domin a ainihin kulle mutum ya kasa saduwa da matar shi, ko kuma mutum ya kasa ainihin shaida matar shi cewa budurwa ce, ko kuma a asiri a juyar da zuciyar wance ta so wane ko wane ya so wance ko makamantan haka. Wannan shine ake kira sihirul mahabba ko kuma attiwala. Ya kawo mana yadda ake bi a gane irin wannan sihirin. To sai ya kawo mana dalilan da ke sawa mata suke zuwa ake musu irin wannan sihirin. Wata kwalamar dukiyar mijinta ce kadai take ainihin sa ta je ta wa mijinta ainihin asiri. To duk malam da ya kawo mana bayanai masu tsawo ƙwarai da gaske waɗanda mun gabatar da gamsassun bayanai insha Allah. A yau sai malam ya ce as-sihrul halalu. Ke mace, ki tsaya ki ji da kunnenki, ki karkada kunne ki natsu. Bai halatta ki je wurin boka ya sihirce mijinki don ya so ki ba, ko ki sihirce mijinki don ki mallake shi ko makamantan haka. Amma ga yadda za ki bi a ƙarƙashin abin da ya halatta ki iya samun mijinki a hannunki. Shine sai kira wannan abu da asihirul halal, domin asalin dama kalmar sihiri, kamar yadda muka ji a harshen Larabci, tana ɗaukar a juyar da abu saɓanin yadda yake. To ya zaki ki karkato hankalin mijinki? Sai kira wannan abu da sihiri. Ba wai ana nufin wannan akwai wani nau'i ne na sihiri tsafe-tsafe na halal ba, a'a, za a baki shawarwari ne game da tsafta da iya gyara abinci da iya magana mai daɗi da ladabi. Wannan shine ake nufi da asihirul halal kawai. Ina fatan mun gane. Dan ba manta ba, tun a shimfiɗin littafin nan da ya mana ishara akan wannan kalmar, sai da nemar maza na ce to ba wani abu yake nufi ba, ga abin da yake nufi, dan sai a je a samu wasu makiya Allah su ce ai mu ma muna sihiri. Ina fatan mun gane wannan. To shine ya ce as-sihirul halal, ga irin sihirin da ya halatta ki dan ki samu mijinki a hannunki cikin lumana kuma cikin samun lada. Mala ya ce wa hadhihi nasihatun uqaddimuha lil mar'ati muslima. Yace wannan nasiha ce wadda nake gabatar da ita ga mace musulma. Wahiya, wannan ainihin wato nasiha tawa kuwa ita ce annaha yumkinu an tashara zawjaha bima ahalla Allahu laha. Zai iya yiwa mace ta ainihin sihirce mijinta ta hanyar bin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta mata. Kamar me? Sai ce bi kasrati tazayyuni, da yawan yin ado, wata jammuli lahu, da kuma yawan yin gayu. Akwai bambanci tsakanin ado da gayu in sun zo a haɗe, amma in ba haka ba kalmomi ne, ado Hausa ce, gayu Turanci ne. Amma nan ya haɗe kalmomin gaba ɗaya a wuri guda, labudda kowace ta ɗauki wata ma'ana wadda take ƙaruwa akan 'yar uwarta. Ado sai a ɗauka ado wanda aka saba, gama garin ado wanda duk wanda ya ganta za a ce kai ai wance ta caɓa ado a yau. Attajammul kuma sai a ɗauka gayu da ƙara ƙawata abu. Ma'ana madadin kin yi ɗaurin kallabi, Maryam wace ce ake kiran kallabin, Maryam wace ce ake kiran kallabin, sai kuma ki kawo shi sai ki karkatar da shi ya ƙara wani saiti gabas maso kudu ko maso arewa haka. To wannan a tajammul kenan. Ina fatan mun gane wannan. Yawwa, insha Allah. Sai ce Fala taqa'u ainuhu minha ala qabihin. Ya ke mace, kar ita mace ta sake idan mijinta ya ga wani abu mummuna. Kar ki sake a gidanki ko a jikinki. Ki bi ki share gida fes, ki bi ki gyara jikinki. Kar ki sake mijinki ya taba ganin wani abu mummuna tare da ke. Wala ya shummu minha illa atyaba rihin. Kada ki sake ke matan nan, aka ce kar ta sake ita matan nan mijinta ya shanshana wani abu, ya sansana wani abu, ya ji kanshi ko ya ji ɗoyin wani abu, sai dai abu mai kanshi. Duk inda mijinki zai sa hancin shi, wurin bola ne, ita kanta bola ki tafi supermarket ki je ki siyo mata abin da in an share bolar za a fesa mata, sai ki ji ita kanta bolar so ake ma a shanshana ta. Kun san akwai wannan auren bature, abin da in aka share bola sai a zo a yi mata wani feshi na annuri. Bola ce fa, amma wallahi sai ka ji kana ƙara kai hancin ka wurin. Jama'a mun gane wannan? To kar ki sake mijinki ya sansani komai mai wari, sai dai abu mai ƙanshi. A mai ƙanshin kuma ce atyaba rihin, mafi ƙanshi. Sannan wa bilibtisamatil mushriqa, sannan kuma mijinki ya rinka ganin ki da murmushi mai haskaka fuska. Alibtisama, murmushi, almushriqa, mai haskaka fuska. Wa bil kalimati tayyiba, da kuma ainihin magana mai daɗi. Allah da kanshi ma haka ya ce wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutane kyakkyawar magana. Shine mawaƙi yake cewa ya bunayya innal birra shay'un hayyinun wajhun taliqun wa lisanun layyinun. Yana wa ɗan shi faɗa ne mai nasiha, ya ce ya kai ɗana, ai hali na gari abu ne mai sauƙi, sakin fuska ne da kyakkyawar magana. To shine duk sanda zaki kalma, ki yi kalma mai daɗi mai taushi. Kakki rinka magana kamar jirgi yana taka dogon jirgi ko kwangirin jirgi haka garab garab garab. A'a, sai ki rinka lankwasa muryarki. Da Allah maɗaukakin sarki ya ce wa mata fala takhda'na bil qawli, kar ku sake ku rinka lankwasar da muryarku. Shin ga mazajensu yake magana? A'a, in kika je zaki siyayya supermarket ne ko kasuwa ko wata harka, a nan kam sai ki saki jiki ki magana yadda aka san kawai gama garin mace tana yi. Amma yau mijinki magana ta kama zaki da shi, to sai ki rinka magana da shi da kyakkyawa ainihin kalmomi, da kalmomi masu taushi, ana jin maganganu na ladabi da girma da biyayya. In ya taso da bambamin faɗa ke ki ƙasa, amma ya taso da bambamin faɗa ke ma kin taso, shikenan kin gama watsewa. Wa ta'atihi illa fi a ya ce wa husnul ishra, da kuma kyautata al'ishra. Abin da yake nufi da al'ishra shine mu'amalar kwanciya tsakanin ke da shi, domin ya gabatar da al'ishra. In malamai suka ce ishratun nisa, al'imamun nisa yana da littafi kitabu ishratin nisa, to a nan hudda da mata gaba ɗayan zamantakewa da su. To amma nan ya kawo ado, kyakkyawan magana, kaza kaza, sai kuma ya ce husnul ishra shine in miji ya zo kwanciya da ke, ki shimfiɗa mishi yanayi mai daɗi, ki mishi duk abin da kika san zai sa shi ya gamsu. Wallahi duk mutumin da ya gamsu da matar shi babu sanda zai je yana neman wata. To ke ɗin nan karki wulaƙanta kanki, ki ɗauka tun da yanzu shekarar ki 35, shekarar ki kaza, dan haka kin tashi aiki, bari ki zauna ga kinan kamar wata motar itace ko kamar wata bola kaja, shikenan ba kya buroshi, ba kya kitso, ba kya yankan farce, kullun ke kenan kina zumbura baki kamar mujiya. Wallahi ba abin da zai sababa miki sai bala'i, kuma ki zo ciwon zuciya ya kama ki, shi kuma ya ga to menene haka, ga bala'in ke, ga muni, ga ba ado, ga kuma cuta, to da wanne zai ji? Ko ya gudu ya ban miki garin, ko ya sake ki, al'amari shi kenan ba limamin da zai iya sulhu. Domin dama kin riga kin zama baɗiniki da zahirinki duk gaba ɗaya kin zama tashin hankali. To saboda haka mata sai a kiyaye waɗannan abubuwan. Husnul ishra shine kyautata mishi wajen kwanciya. In aka zo kwanciya, kar ki sake sai wai miji ya nemo ki taho kuma ya nemi ki magana kina wani yanga. A'a, yanga ana yi ne kafin a je kan gado fa. In aka je kan gado ba wata yanga da zaki mishi, sai ki kwana cikin tsinuwar mala'iku. Nan da nan ki zo ke da kanki ki neme shi, ki kyautata mishi, ki ja hankalin shi, haka har buƙata ta biya. Mala ya ce wal muhafazati ala mali zauji, da kuma kula da dukiyar miji. Mijinki ya siyo rediyo ne, mijinki ya bar dukiya ne, mijinki yana da mota ne, mijinki keke yake da shi, mijinki yana da dabbobi, kaji ne ko menene. Magariba ta yi, ki share gida, ki tura mishi kajin shi a kurki, keke ne yake da shi, ki gyara mishi, ki kawar da shi gefe guda. Takalmi ne, wallahi akwai matar da za ta je ta siyo ainihin buroshi na shushaina Da kuma man goge takalmi. Da zaran mijinta ya aje takalmi, shikenan sai kaga kawai ta sa ta zama ya shaushaina, ta katsin ma ta ɗora kan cinyarta, ta wanke takalmin mijinta fes, ta adana mishi. To abin da ake so kenan. Kai wasu matan ma iyawa ya kai musu matuƙa, ba ma wai abokin miji ba, ma miji ba, abokin miji ma. Duk wani abokin miji in ya zo gidan sai an wanke mishi takalmi fes. Za ta zo ta gabatar muku da abu mai daɗi, kuna can kuna ci, nan kuma ta fita ta wata ƙofar baya tana can tana wanke takalman ku fes, sai kun fito ku ga takalman ku dodar suna haske. Gobe ba za ka zo hira ba? Za ka zo, dole ka baro taka da bata maka shushaina tattada wanda ake shushaina. Kowa yana son shushaina. Ina fatan mun gane. Allah ya shiryar da mu. To shi yasa mata sai a kula. Amma miji ya je ya siyo miki rediyo, ya siyo talbijin, ya siyo kaza, sai ya zo ya samu an balle hannun rediyo. Wane ne ya balle? Wane ne ya balle? To ni na sani ne, kaza kaza kaza. Baki damu ba yaya aka yi bai balle hannun tangaran ɗinki ba. Ma'ana kina kula da hannun tangaran ɗinki fiye da hannun rediyon mijinki, kuma ya siyo danke ne. To malam dai bai gushe ba, ya ce wa ri'ayatil atfali, da kuma kula da yara ɗin nan ƙanana. Ya bar miki 'ya'ya ƙananan nan, ya same su kin wanke su ka annahum wildanun mukhalladuna. Gashi nan 'ya'ya ƙanana fan aka yi musu ado, har abin ado ne su kansu. Gashi nan Allah ya gaya mana a cikin aljanna, 'ya'ya ƙanana 'yan aljanna za su rinka gani kyawawa. In ka ga yaro kyakkyawa an haɗa mishi, ya sanya kaya, an fesa mai turare, sai ka ga kana sha'awa ya matso kusa da kai, kana sha'awa ka ɗauke shi. To sai ya zama kina kula da waɗannan 'ya'ya, wa husnul inayati bihim, kuma kina kyautata kula da su ɗin. Lokacin makaranta yayi, ba sai ya je ya tattaro miki su ba, ke da kanki kin tattara su. Ke yanzu shi kike jira ya zo zai kai su makaranta ne, zai musu darasi ne. Duk irin waɗannan abubuwan ya zan kina kula da 'ya'yayen. Amma an bar miki 'ya'yaye sai ki bar su kamar 'ya'yan maguzawa ko kuma jikokin maguzawa, suna ainihin a shari'a gundun gundun, sai babanku ya zo, sai kin zama zoɓa rodo wallahi, gaba ɗaya kin gama zubewa. Ma'ana ke baki da hukuma, baki da gwamnati akan 'ya'yanki, sai ɗan ke zinduma ashar sai ki ce wai sai baban shi ya zo. Ke fa ba ke kika haife shi ba, kafin ya fara sanin uban shi ke fara sani. Shi yasa sai ki zama kina da cikakken ainihin kula akan 'ya'yan nan, wa ta'atihi, da kuma yi wa miji da'a. Duk abin da ya ce sai ki tankwari ki bi wannan abu, illa fi ma'asiyatillahi, sai dai ga abin da ya zama saɓon Allah ne. To ga abin da ya zama saɓon Allah ma, in ya ce yi kaza, in ke gane kaza ɗin nan ya zama saɓon Allah, bi shi cikin lalama, sai ki ga ya fi bin abin da Allah ya ce din. Kina cikin haila sai ya ce ki zo ku kwanta, sai ki ce haba, ba ka ganin kaza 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 kaza, kina dan shafa shi, kina dan shafa shi kamar dan yaro jariri, nan da nan sai ki ga ya bacci. Ba shikenan ba, an samu maslaha. Ina fatan mun gane. A'a to amma da Allah kai ko suratul baqara ba karanta ba ne, jahili, Allah ya raba mu da auren jahilai kaza kaza. Ai shikenan matsala ta faru gare ki. Sai ki rinƙa yi mishi ainihin ta'a, sai dai a wajen ma'asiya, sai dai sabon Allah, kar ki bi shi akan haka. Walakin malam ya ce sai dai abin takaici da mamaki, lau nazarna ila mujtama'ina al-yawma, da a ce yau za mu kalli yadda zamantakewar mu take, lawajadna tanaqudan ajiban fi hadhihi al-umur, da mun ga tufka da warwara mai ban mamaki game da duk al'amuran nan da muka lissafa. Fara tun daga abu na farko da malam ya faɗi, at-tazayyun wa tajammulu lahu, yi wa miji ado, ki yi ado don mijinki ya gani, ki yi gayu, ki kankare. Akasin haka kake gani, malam zai zo ya faɗi mana da kanshi. Kalma mai daɗi, akasin haka miji yake ji. Kyakkyawar hudda wajen kwanciya, akasin haka miji yake yi gani. Kula da dukiyar miji, kula da 'ya'ya, wajen ainihin biyayya, duk akasin haka ne. Kuma wannan sai malam ya ce fi mujtama'ina, a cikin zamantakewanmu ne ta musulmi abin mamaki wannan takaicin yake. Wallahi ka tafi kudu, ka je ka samu mata inyamuri ko mata kalaba ko dan ikwere ko wane ne a kudu, ka je ka samu shekarar ta 45 ko shekara 50, amma za ka ga ta gyara jikinta, ta feƙe nan, ta kankara nan, ta karkata nan, ta gyara nan, ta yi panel beating nan, duk ta shashafa abubuwan da ya kamata a shafa. In ka ce mata "Good morning, madam," sai ta ce "Look at me very well, I'm not your madam." Sai dai ka ce mata sister, wai sai dai ka ce mata sister. Wai madam ita uwar gida yanzu kana ganin na yi saki ne za ka ce madam? Gashi nono ne, shekarar shi 50 ya riga ya lagube, amma ta tashe shi ya yi saiti fes. Yaushe za ta yadda ka ce mata madam? Ba za ta yadda ba.
To amma mu kam sai ka ga nono ya zama kamar gugar roba. Nono kamar gugar roba haka ya zama gashi nan fakyam haka. Sai a fito da shi ta wuya ana baya yaro. Nono ya zama kamar gugar roba. Ka gani? Ba daraja sam, sun wulaƙanta kansu. Kaga kafarta kamar ta tawo rani bata samu kuɗin mota koma. Wallahi malam, abubuwa ba san babu tsari malam. Gashi dai malam ya ce fanajidul mar'ata, a irin wannan rayuwa tamu abin mamaki sai mu samu mace ta tazayyanu ahsana zinatin, tana sanya ƙawa mafi kyawun ƙawa, wa talbasu ma ladaiha min huliyin, tana sanya kayan ado wanda take da shi, wa takhruju, sai ta fita, ka annaha fi yawmi zifafiha, kamar wannan ce ranar tarewarta in za ta fita waje. Shi yasa a nan ƙasar Hausa abin mamaki sai ka ga mace ta zauna cikin ƙazanta da dauɗa da ɗoyin hammata da warin baki da duk gida ya yi kaca-kaca. Ran da duk za ta je asibiti ko biki ko taron suna ko za ta je wani wuri, ran nan asibahin fari kafin ladan ya kira sallah ta tashi ta ɗora ruwa, ta tashi ta kinkintsa abubuwa, dutsen kaushi an ɗauko shi za a goge. To shine in akwai yaro ɗan ƙarami yayayi ya fara, sai ka ji ya ce ni ma sai na je. Bai san fa inda za a je ba, amma tun da ya ga ana waɗannan strategies yau, ana tsare-tsaren nan, ya tabbata yau akwai inda za a je. Don haka sai ce shi ma sai ya je. Ina za a je? Oho da ya san da tafiya yau, tunda ba a ado sai za a yi tafiya. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. Yasa mata ku gyara wallahi, in ba haka ba takaici zai lalata al'amarin. Saboda matsala ta yi matsala. Nan a gida ka kalli matarka cikin muni da dauɗa da ƙazanta, sai ka fita sai ka je ka ga wata wadda yake ba ta kai matarka ba, ba abin da ta kai matarka kyau ko sura ko menene, amma ta tsaya ta gyara jikinta baki ɗaya. Wanda malaman tarbiyya sun ce kashi 5 na rayuwar mace, to kashi 1 daga ciki ne take gudanar da sauran harkoki, kashi 4 na rayuwarta a gaban madubi take yi. Ado ne, goga kaza ne, shafa kaza ne, gyara kaza ne. Har ya kai mata yanzu saboda ci gaba yawo ake da 'yar ƙaramar jaka. A cikin jakan nan akwai hoda, akwai fankeke, akwai soso, akwai madubi, akwai kaza. In ta ga ta kurantu, ta kurantu, kura ta buga ta, ta shiga tasi, ta hau a caɓa, sai ta je ta samu wani wuri sai ta ɗan gyaggyara jikinta, ta goggoge, ta shashare, sai kaga kamar yanzu ta wanka ta fito. To sai ya zama kai ka baro taka a gida ga ta nan kamar an yi haɗari da tsohuwar mota, ka zo ka ga wannan tana sheƙi a rana tsaka a kasuwa, don Allah ba za ta janye hankalinka ba? Dole za ta janye hankalinka. Shi yasa mata ku kuke taimakawa mazajenku da suke tafiya suna ainihin gantali a waje. Babu wata mace mai muni, ka dubi wannan magana tawa na sha faɗinta. Duk wata mace da ake ganin mai muni ce, ba ta makale makale ba ne, ba ta rataya ba ne. Don su dama Allah ya yabe su mata, ya ce awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Mata tasowa suke cikin ado makale makale, sannan in an zo husuma ba su da ƙarfi. Mace nawa ce za ga ana faɗa tana dankara namiji da ƙasa? Sai nadiran wadda ba a rasa. Ma'ana saboda kasancewa su abin ado ne, don haka sai ma ba a yi su da siffar ƙarfi ba, saboda su kansu ado ne. Don haka aka ce mata a rufe su gaba ɗaya. Me yasa? Duk abin da ya kai matuƙa wajen daraja ba adana shi ake ba. Yanzu ana ganin fuskarka, ana ganin hancinka, ana ganin azzakarinka, saboda azzakarinka ya fi hancinka daraja. Haka ne ko ba haka ba? Ana ganin zoben hannunka ko kuɗinka fa, wa ya san da suke? Ka kai su can kana jin ƙanshinsu, ba haka ba ne? To duk abu in ya kai matuƙa wajen daraja ƙara tsare shi ake, ƙara tare shi ake, ƙara rufe shi ake. Saboda haka daraja ku je ta kai ake cewa ku yi haka. In ba haka ba kuna tozartar da kanku. Domin yanzu 'yan mata akwai gangariyan karuwan duniya, su ne 'yan matan nan na ƙasashen Amerika da sauransu. Waɗannan su ne karuwai grade 1. To duk wata 'yar iska yanzu a ƙasarsu, Balarabiya ce, Bahaushiya ce, Bafulatana ce, Babarbara ce, Banufa, kowace iri tana nan ƙoƙari take ta kwaikwayi irin waɗannan 'yan matan. Sai ka ga in ka ga waɗannan 'yan mata na Amerika, ka ga irin waɗannan 'yan matan ƙasarku da ke iskanci, sai ka ga duk irinsu ɗaya. Don dama su ma waɗancan galibi baƙaƙen fata ne. Su suka fara fito da wannan bararojin gashi da za a zo a zuba, a shafa kaza, a shafa kaza. Sai ya zama in ka yi sha'awar wata ba Amerikiya, sai ka ga ga irin ta nan a anguwarku. To ke kuma da kike matar sunna, Ba za ki tsaya ki yi abin da sunna ta ce ba. Shikenan sai ka ga a anguwar yake, ga ki ke matar shi ya ƙetare ki yana neman wata 'yar iska daban. Waccan 'yar iska da yake nema ba ta da bambanci da ita da kwato-kwato, domin kwata ce za a yi amai ya gangaro ta cikinta, a yi zawo, gudawa, a zubar da fate, a zubar da gurgubin abinci. Duk wata dauɗa in aka tunkuɗo ta, ba ita ce take haɗuwa take kwata ba? To in ta je ta samu wuri hankalinta ya kwanta, sai ta kota kwanye ƙasa, sai ka ga kyakkyawan ruwa ya taso sama gare gare haka. Kwatankwacin waɗannan 'yan iskan 'yan matan kenan. Kwato-kwato ne, dauɗa ce, amma da yake sun yi shafe-shafe daga sama sai a rinka ganin su a beban sha'awa. Sai ya zama duk cutar da ke jikin waccan in ya je ya kwaso sai ya zo sai ya maka miki. Shikenan ya je ya kwato cuta ce ya kwaso, kanjamau ne ya kwaso, gonorrhea ne, ciwon sanyi, syphilis ne ya kwaso, menene ya je, duk abin da ya je ya kwaso sai ya zo ya zuba miki. In ya mutu ko ya sake ki, sai ki je ki auri wani, sai ke kuma ki ci gaba da yaɗawa. Ya zo ya auro ki, shi wannan yana da matan shi biyu ko yana da matan shi uku, duk sai ya zuba wa matan nan. Shikenan sai ya zama cuta tana ta yaɗuwa, cuta tana ta yaɗuwa. Duk asalin sababin haka shine ke ɗin nan da baki tsaya kin yi wa mijinki ado ba har ya tafi ya je ya fada cikin wancan kwatamin. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Shi yasa mata sai ku yi wa kanku faɗa wallahi. Kuma ado karki ce ai saboda kin ga madan wance ko wance shugaba matar wane, matar wane ta yi ado iri kaza da leshin dubu kaza, ke ma sai kin sa irin shi. A'a wallahi abin da ke tare da ke ɗin nan, a tamfan nan taki ta naira 600 ko 800 ta ishe ki ki caɓa ado da ita, kuma adon yadda ya kamata. Saboda shi ado iyawa ne. Namiji yanzu in ka je ka samu babarbare ko ba Kano wanda ya iya aje hula a kan shi, in ya karya hula babarbare ya saka ta a kan shi ta naira 150 ce, kai da ka sa ta 5,000 bata iya zama a kanka ba, saboda baka iya sa ta ba. Ashe iyawa ne ado. In ka je ka samu bazazzagi ko bazamfare ko basakwace ya yi naɗi, naɗin nan yadi bai wuce naira 60 ba ko naira 70, sai ka ga ya tsaya ka ce shine sarkin musulmi. Haka ne ko ba haka ba? Kai kuma sai ka je a ci kuikuya maka naɗi gashi nan kamar za ka kai wanki, saboda ka sa mai tsada baka iya ba. Ashe ado iyawa ne, ado iyawa ne. Jama'a mun gane wannan da kyau? Ku auna wannan maganar da na faɗa da kyau. An tabbatar da ba wanda ya kai bazazzagi da basakwace iya naɗi, to ba wanda ya kai bakano da babarbare iya aje hula aka. To waɗannan mutane kowa a fannin shi in ya samu mai araha ya kawo ya kafa, sai kaga abin ya yi fes. Kai da baka iya ba sai kaga ka sa hular gata nan ta ne maka na rufe baya na rufe ciki, ba ta maka kyau ba. Amma abin da muke so ke mace ki gane shi, gwargwadon abin da ya sauƙaƙa gare ki ɗin nan, zobe in na naira 20 ne kika kawo kika makala, wallahi ya isa. Wance ta je ta sa na dubu kaza, in bata iya sa ba sai zamnaki ya fi zama a hannunki. To kuma ko kun san a kudancin nan mata har zuwa suke ana koya musu ado? Mace ta je a zauna a koya mata ya ake ado tukuna, wai ya ake ɗaura zanin da yake fusga hankalin maza, ya ake ɗaura ɗan kwali, wani irin ɗan kwali ne maza ya fi fusga hankalinsu. Ko kun san a ƙasar Turai yanzu da ƙasashen Larabawa har shaguna akwai na yi wa mata ado? Sai mace ta je ta zauna minti 30 ko awa ɗaya kawai an danƙi fuskar ta ado ake mata. Nan ya yi wani tudu sai a sa akwai na'ura sai a kankara wannan tudu, a kankare shi. Wallahi yadda ka san mota an ta haɗari in aka kai ta wurin fanalbita, ya buge nan ya kankare nan ya tashi nan sai ya fenti wanda zai saje gaba ɗaya. Wallahi haka ake musu. Sai ka ga mace mummuna ce ta shiga ɗakin ado a ƙasar Larabawa ko Turawa, sai ka ganta ta fito ka ce kamar yadda ake siffanta hurul inin nan ce, sai ka ga babu sofanan wani abu a jikinta, an kankara duk wani tudu da kwari da wani tabo da ta samu, an bi an yi fentin wurin gaba ɗaya da ainihin hoda. To waɗannan irin 'yan matan su ne suke kwashe mazajen. Sai ka tafi jami'a sai ka ga dubi yadda 'yan mata suke ado. To kuya ba za ku yi irin wannan ba. Mijinki aka ce ado kuma aka ce, kuma Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Adan su kas su bayyana sai ga mazajensu. Don haka wannan adan da ake zuwa ake kwashe mijinki da shi, ke ki zo ki mishi a cikin gida mana. Me yake ɗaukan shi? Ai wando ne ake kawowa ake sawa jeans, a kawo t-shirt a sa, a kawo hula hana sallah a sa, ke ma sai ki sa a siyo miki wannan sai ki sa. Wallahi abin da Larabawa suke kenan.
Balarabiya sai ka ganta a Saudi Arabia cike da hijabi cif, amma da za ta cire hijabin nan, shirt ce take zanzare da ita dam, da kuma wando a zanzare. Don haka kawai da mijin ya zo, yana shigowa gida sai ta cire wannan bakin hijabin ta jefa. La khaira fihi, an gama da shi. Jama'a, mun gane wannan? Kawai sai ta tarbe shi, ya halabika, ya halabika, shikenan baya fita hira. In an yi waya sai ya tsinke kan waya. Yaushe za a saurari waya? Ga babban waya, ga babban waya malam Nitel a gidanka gaba ɗaya, kawai za ka saurari wani abin. Ina fatan mun gane. To mata, sai ku gyara waɗannan abubuwan, ku gyara, eh, ku gyara. Wasu matan suna ɗauka wai ita sista ce, ita ba ruwanta da gayu. Waye ce miki haka? Waye ce miki haka? Wai ita ta yi ado, wai ai mutuncinta zai zube, ita malama. A malanta, in kin zo malanta ki sa hijabi, inna alhamdulillah, ki gama. An jima kuma ba lokacin inna alhamdulillah ba ne, lokacin a saurari miji. Sai ki tsaya nan kuma ki nuna ke kowane fage kin kware. Allah ya shiryar da mu. Malam ya ce haza idza kanat fi haflatin. Ya ce irin wannan adon in ka ga mace ta yi, to wai tana wurin wani hafla. Hafla shine biki. Au ziyaratin li ihda sadiqatiha, ko kuma in za ta je ziyarar wata daga cikin ƙawayenta. Fa idza adat ila baitiha, in ta dawo gidan mijinta, ghasalat zinataha, ghasalat zinataha, sai ta wanke wannan ado nata. Wa khala'at huliyaha, sai ta cire wannan kayan adon nata. Kayan ado shine zobe ne, abin wuya ne, ainihin wato sarƙoƙi ne, duk sai ta cire. Wa wada'athu makanahu, sai ta sanya, ta ɓoye wannan abu a wurin da yake, intizaran li haflatin ukhra, tana sauraron sai wani bikin kuma ya zo. Ka ce Wahidu Bali ya zo ya zauna cikin Hausawa ne. To amma Balarabe ya ce fi kulli baladin Zaidu, a kowane gari akwai Zaidu. Wane gari ne babu Zaidu? To haka kowane gari sai ga ɗabi'ar tasu kusan iri ɗaya ce. Mala ya ce au ziyaratin saniya, ko kuma in za ta tafi wata ziyarar ta biyu, in za ta je ta gaida iyayenta to za ta yi ado. In ta sake dawowa to shikenan sai ta aje, sai kuma wata ziyarar ta biyu. Wa zawjuhal miskinu, wannan mijinta ko fakiri, talaka miskini. A wannan kalma ce da Laraba ke faɗi don su tausaya maka. Wa zawjuhal miskin, kama a ce Allah sarki, shi ko nan matsiyacin mijinta yana nan gefe guda. Allazi ishtara laha hadha thiyaba, wanda ya sai mata wannan tufafi, wa tilkal hulliya da wannan, wa tilkal hulliya, da kuma wannan ainihin abin ado, mahrumun min at-tamattu'i biha, shi kam an hana shi ya ji daɗin waɗannan abubuwa. In ma ya ganta ta da anguwa, kai wannan sarƙa ta miki kyau, sai ta da Allah ana sa kai ka san wata sarƙa ne kuma shi ya siyo. A gani sai ga ya koma gefe guda abin nan. Fala yaraha fil baiti illa bil aswabil qadima, shi kam wannan mijin nata fakirin mijinta miskini baya ganinta sai ainihin wato a gida cikin tsofaffin tufafi. Wa tafuhu minha ra'ihatu tabakh, sai ka ji tana warin girki, wal basli da albasa, wa thum da kuma tafannuwa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ka gani? Ba zai ganta ba sai a cikin wannan mummunan hali, kuma tana wari tana ɗoyi. Don haka in ta matso kusa da wurin shi da daddare sai ya rinka mata lamisasa, ta ɗan ƙara matsawa ya gaji, lamisasa lamisasa, ta matsa ya gaji. Walau aqalatil mar'atu, da a ce mace za ta yi hankali ta hankaltu, la'alimat anna zawjaha ahaqqu bi hadhihi zina wa hadha tajammul, da ta gane cewa mijinta shi yafi dacewa da wannan kawa da kuma wannan ado. Fa idza kharaja zawjuki, ya ke musulma, idan mijinki ya fita ilal amali zuwa aiki ko kasuwa ko tafiya, fasari'i bi inha'i amalil baiti, ki gaggawar gama aikace aikacen gida. Mata kun ji shawara, yau darasi ne ake muku fa. Mijinki ya fita, amma wata mata sai ƙarfe 5 za ta aika a siyo mata manja da alayyaho. Lokacin za a aika kalanziri a ce duk babu a anguwar. Don haka zuwa magariba mijin ya shigo bata ma fara ma girkin ba tukun. To sai malam yake cewa ki gaggawa, mijinki ya fita aiki, kafin ya dawo kin gama aiki, kin gyara jikinki, ki zauna ki hakimce akan kujera, shi kike jira kawai. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Shine sai yake cewa thumma ightasili, sannan sai ki ainihin wato yi wanka, wata zayyani sai ki ado, wata jammuli ki kawa, wantazirihi sai ki zauna kina sauraron mijinki. Fa idza hadara min amalihi, idan mijin ya dawo daga wurin ainihin wato aikin shi, ra'a amamahu zawjatan jamila, sai ga kyakkyawan mace a gaban shi, wa ta'aman mu'addan, sai kuma ya ga tattalallen abinci gashi nan an tattalan mishi, wa baitan nazifan, da tsaftataccen gida. Fayazdadu laki hubba, sai ya ƙara soyayya gare ki.
Wa biki tamassuka, sai ya ƙara riƙe ki ƙwarai da gaske. Fa hadha la'amrullahi huwa sihirul halal. Yace na rantse da Allah, wannan shine ainihin wato sihiri wanda ya halatta. Ina fatan mun gane wannan. Wannan ita ce hanyar da ta halatta ki bi ki sihirce mijinki, ta hanyar ado da kyakkyawar magana. In kuka duba duk darasin akan haka kawai ake kai da komowa. Na ɗaya, ya kamata mace ta gane wani abu. Wato kuskuren da su mata suke, suna ganin ab ba dai jima'i yake so ba, to ai wurin jima'in na nan. To ai kamar shararren wuri ne da wuri mai datti, in ka zo ina za ka fi hari? Shararren wurin nan shi za ka fi yaudaruwa zuwa gare shi, ko da wani abu ne a ƙarƙashin shi baka sani ba. To ita abin da take gani farji da yake so, saduwa yake so, to ai gata. To gaskiya saboda Allah kin kuskura hanya kuma kin bata. Haƙiƙanin al'amari shine ado shine abu na farko da ke fusga hankalin miji da tsafta, sannan sai gyararren abinci. In kika ji ana filin girke-girke ɗin nan a rediyo, zauna, darasi ake yi. Ki koyi ya ake farfesun kifi, ya ake farfesun kaza, ya ake kunun gyada, ya ake kunun shinkafa, ya ake miyar kaza, ya ake miyar kaza, sai ki ɗiba cikin kuɗin aljihun kike. Wallahi jali ne kike zubawa. To amma matsala shine, a na ji ana wani abinci ina so zan yi maka, kawo in kana so, sai in ce ba na so. Ba ki da hikima, ba ki iya siyasa ba. Kuɗin aljihunki za ki ɗiba in kika haɗa, in ya ci daga nan ne kuɗinki za su fito kamilan har sai kin samu riba a kan abin da ainihin kika kashe. Ki kashe ₦200 ki yi farfesun kifi, miyar kaza, miyar kaza, miyar kaza. Sai ya zo shi abin da ya sani tsakanin shi da Allah shine ya yi cefanen shinkafa da miya ne. Don haka ga shinkafa ga miya, sai ga wani kwano na uku yana buɗewa, sai ga sun haɗa ido da kifi. Jama'a mun gane? Sai kiga ya fara da kifin nan. Ke ki tsaya ki karanci mai mijinki yake so. Kar ki sake sai mijinki ya ce kai ai ni ko na fi son kaza. Duk wanda ka zauna da shi ɗan lokaci kaɗan ya kamata ka karanci me yake so, me baya so. Ke kina son miyar kalkashi, shi kuma baya so. Kar ki taɓa yin miyar kalkashi to ki sa mishi a kwanan shi. Ke ki ku cike da 'ya'yan gida. Shi kuma me yake so? Miyar kuka ko miyar taushe, sai ki mishi, sai ki ajiye mishi. To waɗannan irin abubuwan da a ce mata za su kula da su, na rantse da Allah insha Allahu ta'ala sai an samu sauƙin rigingimu da ake yau da kullum. Domin wani rikicin kai ka je kasuwa ka dawo cikin tashin hankali, sai ka zo ka haɗu da tashin hankalin da ya fi naka. Ko kuma ka je kasuwa ka dawo cikin fara'a, ka je ka gano wata kyakkyawar budurwa, kana zuwa kuma sai ka samu taka mummuna ce, sai ka ga negative da positive sun haɗu. Kai ka je ka gano kyakkyawa, kana sa ran ka zo gida ka samu kwanciyar hankali, sai ka zo ka same ta kaca-kaca, wai yanzu ne ake dahuwa abinci, duk hayaki ya turnike gida, sai ka fice. Kana ficewa shikenan wani tsautsayin biki ne menene sai kawo ga yarinyar nan da ka gani ɗazu tana tallan lemo ta zo wucewa ta gaban gidanka, shikenan sai ku tsaya kuna taɗi. To mata wajibi ne sai su tsaya suna ainihin kula da waɗannan abubuwa. Wallahi gyara ake nema, alheri ake nema, shi yasa ake tattalan muku waɗannan nasihohi don ku bi su. To amma matanmu na ƙasar Hausa musamman, Allah ya kiyaye, ko kuma na Najeriya ta Arewa, gidadanci ya hausu. Sai gaji tana cewa ni in yi kaza, ni karuwa ce, an ce ni yar iska ce. To in ke ba yar iska ba ce, wata yar iska za ta je ta ɗauke miki miji. An ce ya halatta waccan yar iska ma abin da ya sa ta zama yar iska don waɗannan abubuwan ta ne a dawa ne. Da a ce abubuwa ne waɗanda take wa mijinta don ya gani, matuƙar ba ta ƙetare haddin shari'a ba, babu yadda za a hana ta wannan. Na saurin wannan ta'aliki ne don kar mata su ji an ce duk abin da waccan 'yar iska ta waje take ya halatta ki yi, suna kawo hujja da cewa to dama ƙona kai da ake yi, wato a je a yi coiling ko a attachment a ƙara gashi, in miji ne ya halatta. A'a, wannan bai halatta ba, domin wannan umumin shari'ar musulunci ta hana ki canza halittar Allah. Ƙarin gashi canza halittar Allah ne, ko kuma a je a birkiɗe shi, gashin ki ya fara furfura, a je a yi mishi fenti ya zama baki sitik, ko a je ainihin a ƙone shi ya zama kamar gashin baturiya, ko ki je ki shafa hoda wadda za ta canza kalar jikinki, ko jambaki ko jamfarce, duk an haramta miki wannan. Amma babu laifi sai ki ƙunshi, sai ki sa turare, ki yi kyakkyawan kitso, ki yi kyakkyawan ado. Duk abin da bai keta shari'ar musulunci ba shine ake nufin adon da ya halatta. Ba wai ana nufin ainu shai'i. Ko da aka ce miki zaki iya sanya dogon wando a gidanki ke da mijinki, me ya hana? Mijinki ya halatta ya ganki tsirara. Jama'a mun gane wannan da kyau?
Ya halatta ya ganki tsirara. Shin dan ya ganki cikin dogon wando da t-shirt, menene haramci akai? Babu haramci akan wannan. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To shine sai malam yake cewa khasatan idza nawaiti bidhalika ta'ata Allah fi tajammuli lizawji wa i'anatihi ala ghadd basrihi anil haram. Yace zaki samu lada akan wannan irin ado da zaki yake baiwa Allah, musamman in ya zama kin yi wannan ado ne ga mijinki domin nufin yi wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a ta hanyar ki taimaki mijinki, ki ƙara rintse mishi ido game da kallon haramun. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Bari yi muku wani misali. Yanzu 'ya'yanmu da ke cikin gari suna rayuwa cikin kuncin talauci da sauransu. Ran da duk aka ce ana suna a gidansu, an yanka rago ko an yanka kaza, wani irin farin ciki ne ba sa yi? Sai ga yaro yana tsalle ana yanka rago a gidansu. Sai ga yaro yana tsalle baban shi ya siyo mishi biskit. Amma ka tafi yaran da ke rayuwa 'ya'yan famsec wane, minista wane, darakta wane da ke cikin GRA da manya-manyan wurare, dan uban ya siyo biskit din, bai ma san an siyo biskit ba, me ya dame shi da biskit? Don dama akwai shi a gidan. Dan ya ga ana yanka rago, meye kuma ragon suna ko ragon layya? Shi bai san wani abu, don kullum suna cin naman rago. Haka al'amarin yake. Duk sanda ya zama matakka ta ainihin wato wadatar da kai game da kallon ta kyakkyawa, ta biya maka buƙata, ko ka fita kaga irin waɗannan bararojin 'yan iskar, wallahi babu yadda za a yi su ɗau hankalinka. Me yasa? Don kai ma a yanzu gidanka ya zama GRA, duk abin da kake nema ka samu. To amma abin duk da kake nema baka samu ba. Shikenan, ku duba irin fasikancin da yake faruwa. Sai ku ga mutanenmu sun tafi suna neman matan arna, matan da yake su ga mazajensu kamar sa'o'in ainihin wato matayenka ne. Sai ka ga mace 'yar shekara 35, sai ka ga wani ya tafi yana neman ta, matan wani arne ne, sai ka je ga wani bahaushe ko wani musulmi yana neman ta. Me yasa? Saboda ita tana ado. Me yiwa sa'a matar shi ce ko kuma ta girma matar shi. Me yake kawo haka? Ita waccan za ta gyara jikinta, ta yi kwaskwas kaza, ta yi kwaskwas kaza, ita kuma wannan ba za ta yi ba. Jama'ar musulmi, mun gane wannan? Yasa mata akwai wajabcin ku faɗaka don ku gyara wannan harkar, domin wannan na daga cikin harkar da ke rugurguza al'amarin ainihin mataye. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To daga ƙarshe dai malam yake cewa li'anna shaba'ana la yashtahi ta'ama. Shikenan, ga ma maganar. Malam ya ce saboda ƙosashe baya sha'awa abinci. Matarka ta ƙosar da kai, idan ka kaga kyakkyawa, buƙatar ka ta biya, yaushe kuma zaka ga wani abinci a waje kai sha'awa? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ba za ka yi sha'awa ba. Ko kaga wata ba za ka yi sha'awa ba. Sai ya ce walakin yashtahihi wa yatalahafu alaihi man hurima minhu. Sai dai wanda ke sha'awa abinci shine wanda aka hana shi. Wanda ke ɗoki akan abinci yana ganin akwai holewa, akwai jin daɗi in ya samu kaza, shine wanda ya nema ya rasa. In a ce a gidanka matarka ta maka kyakkyawan ado, ta baka kyakkyawan abinci, ta shimfiɗa maka kyakkyawan yanayi, anya za ka ga wata kai sha'awa a waje? Ba za ka yi ba. Don haka sai ya ce fa'aqili hadhihi kalimat, ya ke yar uwa musulma, ki hankaltu, ki lura da waɗannan kalmomi, fa innaha samina, kalmomi ne masu tsada, masu daraja, kin same su a nan araha, gashi Wahidu Bali ya gaya miki. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau. Wani mutum ya je ya yi aure, jama'a. Bayan da ya auren nan sai aka shawarci matar shi, to ke ya je ya yi aure, kina ganin ya auro yar boko, yar gayu, ta yi kaza, ta yi kaza, za fa ta ƙwace miki gidan. Me zai hana ke ba za ki dage ke ma ki rinka adon nan ba? Sai ya zama kuma an yi sa'an matar shi ta fi wannan da ya auro kyau da sura. To amma 'yan boko haka za ka ganta wata mummuna ce, amma saboda ta iya wannan feleken, wallahi shi kuma namiji wannan feleken da ke kike cewa iskanci ne, shine abin da ke ɗaukan shi. Yaga an karkata ɗan kwali, ana tafiya ana rangwada. Ko a jahiliya haka suka ce khairun nisa'i alghanj, suka ce matar da ta fi kowace ita ce mai yanga, mai takama. Kina tafiya ana sauri ki ce a'a ina irin mu tafiyar mukami muke yi. Kina tafiya namiji sai ane ana wannan rangwadar, ane ana to wannan irin abubuwan. Sai kawai rana tsaka da aka yi matar shi nasiha sai ta ɗauka. To yanzu wannan yar boko da ya auro bata kai kyan matar shi ba, bata kai sura matar shi ba, ado ta fi matar shi. Ran nan sai matar sai ta ɗau wannan shawara, sai ta caɓa adon. Tana caɓa ado yana shigowa gidan, aka ce sai ya cije baki haka, ya cize yatsa, ya ce wallahi da a ce kina irin wannan adon kafin in yi aure, ba abin da zai sa in yi miki kishiya. Ya ce Allah wadaran wannan adon naki, domin an yi shi a makare.
Don me? Tunda yanzu waccan 'yar bokon ta yi ado, ita ma wannan ɗin ta yi ado, to yanzu sai me? Sai a comparing, a contrasting, sai a gwada a ga wacce tafi. Tashi ta fi kyau, ta fi sura, waccan ado ta fito, yanzu tashin mata ya ado, don haka tashi ta fi wannan sabuwar da abu biyu. Shine yake asara, yake takaicin yayi asara kashe kuɗin shi, har yake cewa Allah wadaran wannan adon da ta yi a yanzu, tunda ba ta yi a lokacin shi ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Shi yasa mata ku gane waɗannan abubuwan. Kuma galibi abin takaici, tarihi ya nuna, gashi nan mun karanta cikin hadisin Bukhari, babu mau'izatul rajul ibnatahu li hali zawjiha, babin da ke bayani akan uba ya je wa yashi wa'azi akan ta haƙuri game da halin mijinta. Hadisin Umar da muka karanta, ƙasar ɗin da muka sa rayuwar magabata game da zaman iyali. Ka duba wata ɗabi'a da aka nuna game da mata tun lokacin, har yanzu mata na da wannan muguwar ɗabi'ar. Ita ce duk sanda suka ga wata mace mai mugun hali sai su koyi da ita, amma in suka ga mai kyakkyawan hali ba sa koyi da ita. Umar ya ce mu mutanen Makka da muka dawo Madina, sai muka san mu matan mu mata ne masu ladabi da biyayya. Da muka zo Madina sai muka ga matan Madina sun fi ƙarfin mazajensu. In kai tsawa ta tsawa, baka isa ka ce ba in matarka tana tsaye. Umar ya ce wata ran sai na daka wa matata tsawa, ita ma sai ta daka min tsawa. Na ce, ke ya aka yi ni mai gida ina tsawa ke kina tsawa? Ta ce, kai ɗinwa me aka yi aka yi ka? Ya ce, ni Umar. Ta ce, to waye kai? Malamin ka ma manzo Allah ne mishi tsawa a tsakar gidan shi, balle kai. Ya ce sai na ji kamar zan mutu saboda firgici. Ya ce to in mu talakawa an yi mana tsawa, kuma manzo Allah kuma a ce matan shi. Ya ce sai na tuna ‘yata tana gidan Hafsa. Ya ce nan da nan sai na haɗa kayana, naɗi ne menene, nan da nan na tafi. Na je na ce, ke Hafsa, da gaske yanzu wai ɗaya daga cikin ku takan yi wa manzon Allah tsawa? Har wai manzon Allah ya gaya mata magana ta yi fushi da shi, ta ƙaurace mishi tun daga safe har rana ta faɗi? Ta ce yi mana. A to sai me? Ya ce ke ba ki tsoron kada Allah Maɗaukakin sarki ya fushi da ke saboda manzon Allah na fushi da ke? Ya ce sai na hauyi mata faɗa, na hauyi mata nasiha. Umar ya ce sai matansu na Makka sai suka rinka ɗaukar muguwar ɗabi'an nan ta matan Madina. Mahallin shahid kenan. Yanzu inda za a zo da wata amarya mai tsafta, mai kula da miji, mai kaza, mai kaza, mai kaza a gida, wannan ɗabi'ar za ka ga matan gida sai ga an haɗe mata kai. A ce haba gwaɗare ne, kwana nawa za a bari an je an ɗibo wasu tsofaffin ƙadangarin bariki, an ce mu yan iska ne, kaza kaza kaza, sai ka ga shikenan an haɗe mata kai. To tana nan kuma sai ta zo ta samu cikakkiyar gwamnati a gidan. Wallahi na san matar da aka ba da labarinta akan za a auro ta, ba a ƙauna a aure ta. Da shi ya tashi zai yi aure, uban shi ya ce sam bai yadda a auro wannan ba. Aka yi juyin duniya, aka ba uban shawara ka haƙura ya aura, ice a shi kuma ya kafe sai ya aura. Sai ya ƙaurace kwana biyu kamar ya ɓata, aka yi ta cigiya, ina wane, ina wane, to ai wane ya ɓata, ya ji ka ce za ka kama shi ka dake shi ka kashe shi kaza kaza, don haka ya gudu. To kuma shi kenan sai uban shi kuma ya saukar da fushin shi, a'a dan dai aure ai ya dawo ya auren shi, amma ni dai kaza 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 ban so ba ne dai kaza. Kun ga wannan matar ta shigo gidan da kafa hagu, tunda sirikinta bai ƙaunarta. Haka ne ko ba haka ba? Kuma an auro ta ne daga wata kabila wadda take tana da baƙin jini ga su masu gidan. Kamar irin yadda yanzu misali sai kai kana Bahaushe ko Hausa Fulani musulmi, sai ka je ka ga wata baka arniya ka ce za ka auro ta, ga ta nan ai ka musuluntar da ita za ka auro ta. In ka kai ta wurin gwaggwanka a ƙauye za ta ce a arniya, ai gwaggwa tana sallah, ce kai ai arniya arne ne, arne arne ne yaro, ha ba ko ba ku san arna ba, haka gwaggwa za ta ce, ko su ba abin da ya shafe su, tunda dai arniya ce to arniya. To haka fa aka yi auren ba a ƙaunarta, amma da ta zo gidan sai ta ɗauko hanyar ladabi, tsafta, kyakkyawan abinci, mutunta mai gida. Shi wannan da bai ƙaunarta ɗin nan sirikin ta zo gidan, in gari ya waye sai ta tattaro kayan shi kakaf sai ta wanke. Ba a guga, kun san zamanin da, amma sai ta siyo dutsen guga na gawayi, sai ta goge kayan shi fes, ta safa mishi turare, ta zo ta mishi miya farfesu a kai mishi. Ana nan ana nan ana nan, gari ya waye, duk 'ya'yan gida ta ɗora garwa yadda ka san garwan mai jego, duk 'ya'yan gidan gaba ɗaya, ita ba ta da ɗako ƙwaya ɗaya, ta wanke su, ta shafe su da mai, ta ba su kwabo kwabo na makaranta wanda ake bayarwa irin na da. Ana nan ana nan ta kama gidan nan a hankali a hankali, wata rana tsautsayi sai haɗa ta rikici ita da mijin nata.
Sai ga uban ya ɗauko gora kuma zai daki ɗan shi. Na tsine maka albarka, yar mutunci. To ka gani? To da me ta samu gwamnati? Da biyayya. Haka da biyayya ake samu, wallahi da biyayya ake samu. Ga Imru'ul Qaisi, kowa ya san Imru'ul Qaisi ba ma guje ne, ɗan giya ne, ɗan kulab ne, ɗan tauri, duk iskancin duniya ka ɗora kan Imru'ul Qaisi ba kai kuskure ba balle ƙarya. Karanta littafin Shu'ara Usita ko kuma diwanin Imru'ul Qaisi. Imru'ul Qaisi ba ma guje ne, ɗan iska ne, ɗan tauri ne, ɗan daba ne. Duk iskancin duniya Imrul Qais ya gama haɗawa, amma sai ya haɗu da wadda ta fi shi iskanci, Unaiza. Yana son ta, ba ta son shi. Ita ma karuwa ce. Ya yi juyin duniya ba irin wahala, haka yake ba da labari. Wa yawman ala zaharil kathibi ta'azzarat alayya wa alat halfatan lam tahalluli. A Fatima mahalan ba'da hadha tadalluli. Ya gama fasikancin maganganun shi gashi nan duk yana ba da labarin irin yadda yake son ta ne, ba ta son shi. Ana nan wata ran sai je taɗi. Da ya je taɗi, a ran nan ta ga wata jaka ce ta yayi, ko ta ga wani jakad ne, ko yadi ne, ko leshi ne, ta ga dai abin yayi. To yau yana zuwa sai ta fara waƙa, ta fara mishi maraba, tana shafe mishi gumi ta, sai ya gano anya akwai matsala yau. Kafin mu tafi da nisa, ku tsaya ku dubi abin da Imrul Qais ya gano. Wato ashe mace tana ciwo hankalin namiji ne ta hanyar me? Ladabi da biyayya. Ba ta ƙauna shida. Rashin ƙauna ya kai har sai da ya taɓa zuwa ya same ta, tana ɗakinta, sai ya fito da raƙuminta sai ya yanka. Wai shi abin da yake so ta yi mishi magana, ya yi magana ta ansa, taƙi saboda ƙiyayya. Sai ya je kama raƙuminta ya yanka, wai dai ta fito ta yi magana. Da ta fito ɗin ta gaya mai baƙaƙen maganganu, sai ya ji daɗi. Shi kam tun da dai ta yi magana, alhamdulillah, buƙatar shi ta biya. Ɗaya kenan. Ya bi su suna wanka, ya je sai da suka tuɓe sintir, sai tattaro kayansu gaba ɗaya, ya tattaro kayansu sai tattara, sai ya zauna a kan yashi yana jiran su fito. Suna fitowa, wayyo Allah, kayanmu kaza kaza. Sai ya ce saurara, ga kayanku nan, duk wadda take so ta kawo kanta, kowace ta zo ta yi rangwada, ta yi duk abin da za ta yi, sai kin kwanta ya yi zina da ke. Shi wai abin da yake hari ita wannan Fatima ɗin, ita Unaiza, shine taƙi. Ya ce wa yauman ala zaharil kathibi ta'azzarat alayya, ya ce wata rana akan tudun yashi kam ta bani wahala, wa alat halfatan, ta yi rantsuwa da Allah, lam tahalluli, kuma ta ce ba kafara. Mugun sai ya ce a Fatima mahalan ba'da hadha tadalluli, haba Fatima, wannan wulakanci yayi yawa, wannan kiyayya ta yi yawa. Fa in kunti kad azma'ati sirmi fa ajmali, wa in taku kad sa'atki minni khaliqatun fa sulli thiyabi min thiyabiki tansul. Haka ya rinka maganganu na gidan kulab da sauransu, ba ladabi a ciki. A shahid, yau sai ga wannan da bata ƙaunar shi, kuma kawai ta zo tana shafa shi, tana rangwada, ta nemi shi waƙa, ta ne, sai ya ce kai anya wa ma zarafat ainaki illa litadribi bisa hamaiki fi a ashari qalbin muqattali. Ya ce wallahi kashe ni kike so yau, ki kin wasa wuka ne. Sai ya gudu. Ashe wannan ita ce hanyar da mata suke bi, ba wai hanyar bala'i da masifa. Kina son abu ki ce wai in ba a kawo wannan yadin sallah ba wallahi ba za ki sallah a gida ba, in ba a kawo zanin tashin asuba ba, da can tsirara kike tashi. Wai ba a kawo, in ba an yi babban an yi azumi, wai in ba a kawo mata zanin tashin asuba ba wai ba za ta yi sallah a gidan ba. Da can tsirara kike tashi, ko ko tashin asubar da kika yi sai an biya ki. Aike da ba kya tashi da asubar ma sai da azumi yayi. Jama'a mun gane wannan da kyau? To saboda haka mata ku ji tsoron Allah, ku gyara waɗannan abubuwa. Matuƙar ba ku gyara ba, waɗannan abubuwan suna ci muku tuwo a ƙwarya, kuma suna kawo muku cikas, su lalata harkar rayuwarku. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To wannan ainihin shine abin da ya kira da asihirul halal. Sai malam ya ce na eh
Ko da irin na maza ne, saboda wani hadisi da aka cewa kada mata su.
To amma ai wando da za ta sa ai ba bayyana shi za ta yi a waje ba, za ta bayyana shi ne ga mijinta. To ya zan ado gare ta. A nan ba shiga ce ta irin ta maza ba, ta yi shiga ne irin ta mata, don irin wannan shigan mata na yi. To amma ina laifin yake shine ta sa ta fito waje ta bayyana ado insha Allah. Amma wando in aka samu ƙwararren tela, ai wandon mata daban, wandon maza daban. Bari in gaya muku, Duk tela in dai ƙwararre ne, in za a ɗinka wa mace taguwa, to kwalan nan da ake yin ta sama hagu, to ta mace sai a yi sama a dama. Haka tela yake yi. To duk wanda ya gani ya san wannan taguwar mata ce. Kaga kwalar sama inda botir yake, sai kaga ainihin dama a sama, to na mata ke. To haka wando ɗin, in kaga kwalar wando sama ta kife haka ta hagu, to na maza ne. In ko kaga ta dama ta kife haka, na mata ne. Insha Allah wannan logic ɗin teloli ne. Malam ya ce ilaju sihiril mahabba, ga maganin irin wannan cuta, irin wannan asiri na soyayya. In aka yi wa wata asiri ana ainihin son a shanye ta a malamai ko ta shanye shi ga malamai, ya za a yi a karya irin wannan asirin? Malam ya ce awwalan, abu na farko, taqra'u ala al-marid ar-ruqyata allati dhakartuha, sai ka karanta wa shi mara lafiyan nan wanda aka yi wa asirin kenan. An yi mishi asiri, matar shi ta mai asiri, to sai ka karanta mishi ruqya wadda aka ambata a baya. Ya ce gashi nan, ka je ka duba shafi na 108 zuwa 116. Mun karanto a baya, ba sai lallai waɗannan ayoyin ba. A'a, kai ma in kana ganin za ka iya bincike ka iya gano wasu, amma abin da ake cewa an baka shawara ka yi waɗannan ne dan an jaraba an ga cinsu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa in za a yi magani a yi da Alkur'ani. To kaga yanzu tun da mara lafiya ne aka kawo, shin za a kawo mara lafiya a kai kuma ka tsaya kana bincike akan shi? Ma'ana kana binciken ilimi akan shi? A'a, shi magani ya zo a yi mai. To kaga sai ka ɗibo ayoyin da wani malami ya gwada ya ga sun ci. In ba haka ba kai ma sai ka tattali naka da wuri. Kuma ma an baka tattala ba, ba lallai ba ne. Mara lafiya na zuwa, kama kan shi, karanta kul huwallahu, karanta yasin, karanta falaki, duk abin da ka karanta na Alqur'ani daidai ne. Duk wani zikiri na sunna wanda ya tabbata daidai ne in kai, babu laifi insha Allah. To sai ce sai ka karanta wannan ruqya anifan wadda aka gabata a ɗazu, ghaira annaka tahzifu min hal aya, sai dai zaka share aya ta rakami na 102, ita ce wattaba'u ma tatlu shayatin. To kun ga wannan wani ilimi ne a cikin aikin ruqya. Waccan aya tana magana ne akan karya sihiri na tafriki. To kaka karanta ta a nan, don in ka karanta ta a nan ƙarshen ta ya zan a iya samun wata mas'ala ta akasi. Shine mara lafiyan nan zai iya shan matuƙar wahala, domin ayoyin kowace ana gwada a ga kaza ta fi ta'asiri a kaza, kaza ta fi ta'asiri a kaza, kaza kuwa takan baiwa wannan aljani ko asirin wahala kafin ya fita. To don haka sai ce sai ka share wannan aya min suratul baqara, daga cikin suratul baqara ɗin nan aya ta 102, ka share ta, kaka karanta ta a wajen karya sihirul mahabba. Wata za'u makanaha al-ayat, madadin wannan ayar da ka share sai ka sanya waɗannan ayoyi guda uku, aya ta 14 da ta 15 da ta 16 min suratul taghabun, daga cikin suratul taghabun. Wa hiya qawluhu ta'ala, ita ce magana Allah madaukakin sarki. Ga su madadin wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman har zuwa ƙarshe, sai ka karanta ya ayyuhallazina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. In za ka karanta ana so ka karanta da tartil, dalla dalla, karatu da tajwidi. Kar ka ga wai saboda mara lafiya ne ka rinka yin kira'a cikin gargada. A'a, tsaya ka karanta a tsanaki, domin me? Neman yardan me wannan magana ake yi shine Allah Maɗaukakin sarki. Ma'anar wannan aya, wallahu a'lam, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu'mine. Sahabi Abdullahi dan Mas'ud ya ce in ka ji an ce ya ku mu'mine, ka kada kunnanka ka saurara. Me yiwa alheri ne za a gaya maka ka bi, me yiwa sharri ne za a yi maka tsawa ka bar shi. Dan haka ka karkada kunnanka da kyau. Ya ku mu'minai, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Lallai daga cikin matayenku da 'ya'yayenku akwai makiyanku. Kaga wannan aya ta yi mutabaka da sihirul mahabba ko?
Matarka ce ta maka ko ɗanka ko makamantan haka. Ko kun san 'ya'ya su ne wa iyayensu sihirin mahabba? Sai asiri dan uban shi ya fi son shi ko dan uban ta ya fi son ta a cikin sauran 'ya'ya. Ita a sai mata kaza, a sai mata kaza, shi a canza mai mota, a yi mishi kaza, a yi mishi kaza. Sukan yi haka fa. Kuma ko kun san abin mamaki, wannan zamani ne da bokanci na ci kwatankwacin ko kuma fiye da zamanin Annabi Musa da Annabi Isa. Kun san a zamanin Annabi Musa da Annabi Isa bokanci da sihiri sun fi yawa. Shi yasa Allah ya turo Annabi Isa da Musa da karamomi da mu'ujizoji, manya-manyan mu'ujizoji waɗanda aka bi aka ƙaryata sihiri ta hanyar su. To a wannan zamanin in ka dubi bokanci ya samu mukami, malanta ake kiran shi. Boka ya samu daraja, malami ake kiran shi. Boka a da kowa ya san yadda boka yake a ƙasa Hausa, gindin tsamiya ake zuwa a same shi yana harjaji cikin yunwa da wahala. Yanzu ko boka yana ɗaki ne dan ƙareren gida kamar gidan gwamna da air condition da tarho da komai an gyara mishi, rayuwar shi take gudana fes. Tsubbancin shi da yake sai a ware wani ɗaki guda sai a ce ba mai shiga wannan ɗakin sai malam. Bokanci an daina kiran shi da bokanci, cewa ake aiki. Sai ai na ba malam aiki, job, malam ya karɓi job. Kaga duk an gyara abin, wai aiki ne ma. Don haka kaga ma tunanin ma a ce laifi ne, ai malam yana can ya mana aiki, kuma bokanci ake. Allah Maɗaukakin sarki yake yayi. Shine sai Allah yake cewa fahzaruhum, dan haka ku yi taka tsantsan game da matanku da ƴaƴayenku. Matanku da ƴaƴayenku ku yi taka tsantsan game da su. Ba cewa ake ka rinka kyamata matarka ba ko ka sa matarka ido, a'a, Allah yana gaya maka ne cikin matanka, a cikin 'ya'yanka za su iya samun maƙiyanka. Ga Annabi Nuhu in baka gane ba, ga Annabi Lutu in baka gane ba. Annabi Nuhu ba kyakkyawan misali ba ne, yana da ɗa maƙiyin shi kafiri, yana da mata maƙiyar shi kafira, ga Annabi Lut. To haka ake nuna maka kai ma cikin 'ya'yanka da matayenka akwai waɗanda suke maƙiya ne gare ka, don haka sai kai taka tsantsan. Amma a nan ba ana ce maka lallai ne dole ne cikin 'ya'yanka akwai maƙiyanka ba, ana nuna maka abin na iya faruwa a samu maƙiyarka cikin matanka, abin na iya faruwa a samu maƙiyinka cikin 'ya'yanka, amma ba ana cewa duk wanda yake da 'ya'ya to yana da maƙiya cikin su ba. Jama'a mun gane wannan da kyau. Wa in ta'afu, Allah ya ce amma in kuka yi ahuwa, wa tasfahu, kuka kauda kai, wa taghfiru, kuka rinka yafewa, fa inna Allah ghafurur rahim, lallai Allah mai gafara ne mai rahama ne. Ma'ana duk cutar da za su rinka maka, ‘ya'yanka ne, matanka ne, kana kau da kai, kana yafewa, kana rangwame, Allah kai ma zai maka gafara. Wannan kun ga akwai shahidi cikin hadisin Bukhari da Muslim, wanda wannan hadisi wata rana Sayyidina Umar ya ce, ya jama'ar musulmi, cikin kuwa ne ya ji magana da manzon Allah ya game da fitina? Sai sahabi Huzaifa ya ce, na ji manzon Allah yana cewa fitinar da mutum zai rinka fuskanta game da 'ya'yan shi da matan shi da makwabtan shi da dukiyar shi za su rinka sa ana kankare mishi zunuban shi. A nan in Allah ya haɗa ka da fitinanniyar mace ka zan mai haƙuri, ko Allah ya haɗa ka da fitinannen ɗa ko makamancin haka, ko fitinannen makwabci, sai ka rinka haƙuri, wannan zai rinka kankara zunubanka hakka waye gari ka mutu babu zunubi tare da kai. Jama'a mun gane? To kun ga shine ayat take ƙarfafa wannan ma'anar akan cewa in kuka yi haƙuri, kuka yafe, kuka rinka kau da kai, to Allah mai gafara ne, kuma zai gafarta muku, mai rahama ne, zai muku rahama. Inna ma amwalukum, Allah ya ce ku sani da cewa dukiyoyinku wa auladukum da 'ya'yayanku fitnatun, rikici ne. Dukiya da 'ya'yaye sukan zama ainihin rikici. Wannan aya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa karanta ta akan mimbari ranar Juma'a, yana cikin hutuba sai ya hangi Hassan da Husaini, uwarsu Fatimatu Zahra ta kintso su ta masallacin Juma'a. Suna tahowa su kuma sai suka ƙetaro, abu namu maganin a kwaɓe mu ko to su tunda kakansu ne liman, yaushe za su tsaya can baya? Sai suka ƙetaro, suka ƙetaro. Annabi na cikin huɗu ba sai datse huɗu ba shi, sai da ya ɗauko waɗannan 'ya'ya ya hau da su kan mimbari ya zaunar da su. Ku duba fa, ya yanke huɗu ba ɗungurungum, ya zaunar da ɗaya nan ɗaya nan, sai ya ce waɗannan 'ya'ya nawa na hange su na kasa haƙuri game da su. Sai ya jawo wannan aya, daga cikin 'ya'yanku da kaza da kaza akwai fitina. Kun ga ya ruɗu, ya fitinu da su. Shine sai yake cewa wanda duk yake so na to ya so su, wanda yake ƙi na ya ƙi su, wanda duk yake ƙin Hassan da Husaini to ya ƙi su saboda ni yake ƙi. Matuƙar baka ƙaunar Hassan da Husaini ko kana ƙaunar manzon Allah, ƙarya kake, fasiki ne kai, zindiki ne kai. Ma'ana ba yadda zai yiwu ka so manzon Allah ka ƙi Hassan da Husaini shi, ba yadda zai yiwu ka ƙaunaci Hassan da Husaini ka ƙi manzon Allah. Abu ɗaya ne, kana son wannan kana son su, baka so baka so gaba ɗaya. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To.
Shine sai ce wallahu indahu ajrun azim, amma Allah Maɗaukakin sarki a wurin shi akwai lada mai girma. Fattaqullaha mastata'tum, dan haka ku ji tsoron Allah gwargwadon yadda za ku iya. Kaga wannan aya ita ta fassara ayar suratul nisa da Allah yake cewa wattaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah iyakar jin tsoro, iya yadda Allah yake so. To wannan ba kowa zai iya ba. Sai Allah ya ce to yadda za ku iya ɗin nan, to shine ma'ana haqqa tuqatihi. Tsoron Allah wani zai kai 100 bisa 100, to shine haqqa tuqatihin shi. Tsoron Allah wani zai kai 40 bisa 100, to sai zama haqqa tuqatihin shi mastata'atu. Wasma'u, ku rinka jin maganar da Allah da manzon Allah suke gaya muku, wa ati'u, wa Allah da manzon Allah ta'a, wa anfiqu, sannan ku ciyar, khairan li anfusikum, ciyar wannan ita ce alheri ga kawunanku. Wa man yuqa shuhha nafsihi, wanda duk yayi maganin bakar rowar da ke cikin ran shi. Bakar rowa ita ce shuh, ta wuce bukhulu. Me ake nufi da shuhu? Ita ce rowar da kai kanka ka ne wa kanka ganin kyashi. Inda za a aje maka kaza guda ɗaya za ka iya cinye ta in ba kai ka siya ba, amma an kai ne za ka ka ce a wannan kai da kafa ma ya isa, ai gwargwado ake ci, gwargwado, kuma kana da kuɗin. To kaga wannan sai a ce anta shahihun, kana da bakar rowa. Irin in bahaushe ko a'a ba fulatanin ya so ya zagi babarbare, haka yake kawo irin wannan kissa kanwa ko. To haka ma'ana saboda bakar rowa za ka iya ci ka ƙoshi, kana da wadata, amma sai ka kasa, ka ƙi ka rinka wa kanka rowa, ka ne wa iyalanka. To sai Allah ya ce duk wanda ya iya kashe irin wannan bakar rowar, fa ula'ika humul muflihuna, to waɗannan su ne masu samun rabo. Me ake nufi da falahi a nan? Shine samun aljanna. Duk wanda ke son ya samu aljanna sai ya zan bai da bakar rowa, domin aljanna ba da sallah da azumi kaɗai ake samun ta ba, sallah da azumi da kuma ciyarwa da kyautatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masu wadata sun shiga uku ranar kiyama, sai dai wanda a nan duniya yake haka yake haka yake ɗiba dama da hagu yana bayarwa. Jama'a mun gane wannan da kyau? To amma sallah, azumi, zakka duk, amma taimakawa gajiyayyu da sauransu ba ka yi waɗannan, to kaga akwai matsala. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu. To wannan mun fara jin abubuwan da za a karanta insha Allah ta'ala, sai kuma an zo karatu na gaba da ikon Allah za mu ji cikakkun bayanai akan matakan da ya kamata a ɗauka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Da Allah karatu sai samari da kanshi ya ce to ga wanda zai ishi masu raunin baƙaƙen fata danginmu. Ashe in mun koya za mu iya. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ba muna koyon turanci mu iya ba? To don haka a dage a je a koyi larabci. Ɓangare na biyu na daga jahilci wanda ainihin yake sababar da bid'a addini shine aljahlu bis sunna. Jahilta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ainihin kawo bid'a. To jahilta sunna ya kasu kashi biyu. Jahilcin sunna na farko ya zama baka san ilimi na mustalahul hadith ba, ilimin da ake bi a iya tace hadisi a gane wane ya inganta, wannan bai inganta ba, wannan mai rauni ne, wannan mai kaza ne, wannan na da matsala, ga abin da yake daidai. Wannan ilimin shi ake kira ilmu usulul hadith ko ilmu mustalahil hadith, ilimi na kanikancin hadisi. Zai yiwu a ce don Allah duk jihar Adamawa ana hawa mota fijo, amma a ce duk Adamawa ba wanda ya iya gyaran fijo? Zai yiwu? To muna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin mun iya kanikancin hadisan? Domin hadisan da a ce yadda annabi ya faɗe su haka suke, ba a samu wasu sun yi tamfarin da su ba, da matsala ta zama mai sauƙi. Amma yadda ka san su Imamu Malik suka zauna suka yi aiki suka gyara hadisan, haka wasu kuma suka kwana suka sha dare don su ɓata hadisan. Sai ka ji an ce Imamu Ahmad bin Hanbal ya haddace isnadi alfa alf isnadin, ya haddace isnadin hadisi miliyan 1, yana iya bambance kaza daga kaza. Imamu Malik aka ce hadisin da ya haddace tun yana shekara 17 har yana shekara 80 yakan iya recalling memory din shi back. To yadda waɗannan mazajen suka sha dare suka yi wannan aikin, haka wasu kuma suka sha dare suna ɓata aikin su Imamu Malik. To da su da suka yi alheri da waɗancan da suka yi sharri duk sun kwanta sun mutu, sun ban mana abin ya zama ga mai kyau ga mara kyau, amma ya zama ya cuɗe. Shin ya za a yi a rinka iya bambance wannan mai kyau ne wannan ba mai kyau ba? Ko ko sai a ce tunda akwai rikici duk a watsar da su?
Yanzu misali, sai a ce tun da dai duk Adamawa State babu bakaniken Fijo, a daina hawa Fijo Adamawa State? In ka yadda haka, za a yadda daga gidan gwamnati? Eh, ashe dole a je a nemo kanikawa su zo su yi training 'yan Adamawa, ko a ɗibi yara daga Adamawa su tafi su je su koyo ko? To haka ilimi na mustalahul hadith. Tunda dai muna karanta hadisi, babu shakka dole mu je mu koyi yaya za a yi mu iya gane wannan hadisi ya inganta, yaya za a yi mu gane wane bai inganta ba, yaya za a yi mu gane wancan hadisin ga ma'anar shi, wancan hadisin ba yana contradicting din, ba yana karo da wancan ba ne, sai dai wannan ga ma'anar shi, wannan ga ma'anar shi. Misali, ya zo cikin hadisi annabi ya ce mafi gaskiyar masu shaida, ina kawowa da ma'ana ne, mafi gaskiyar masu shaida shine mutumin da ya ba da shaida ba a tambaye shi ba. A wani hadisi annabi ya ce mafi gaskiyar masu shaida shine, mafi ainihin wato ƙaryar masu shaida shine wanda ya bayar da shaida tun ba a tambaye shi ba. Maganganu biyu suna contradicting junansu a zahiri. A nan an ce mafi gaskiya daga masu shaida shine ka zo ka ba da shaida ba a tambaye ka ba. Nan kuma an ce mafi ƙaryan masu shaida wanda ya ba da shaida ba a tambaye shi ba. Dukkan waɗannan hadisai sun inganta tsakanin Bukhari da Muslim. Yanzu in ka samu kanka a cikin rikici, sai ka ce to duka tunda hadisan akwai rikici a zubar da su, magana manzan Allah za a zubar? In ko aka zubar da ta manzan Allah, ya ɗauki ta Bush, new American president, ko ka yi ta karantawa a paper. To don haka ba zai yiwu a aje ta manzon Allah ba, sai a ce a binciki ma'anarta. Malamai suka ce ai ga yadda za a yi a gane ma'anar. Manyan malamai suka tashi suna ta rubutu, su Ibnu Qutayba ad-Dinawari, su ainihin Ibnu Furak, su al-Imam Tahawi, cewa mushkilul athar, mushkilul athar, mushkilul athar, ga yadda za a gane. Ai da annabi ya ce mafi alherin masu shaida wanda ya ba da shaida ba a tambaye shi ba, shine mutumin duk da ya ba da shaidar da za ta sada bayi da ubangijinsu. Ka ga watan azumi, sai ka zo ka tun ba a tambaye ka ba sai ka ce jama'a na shaida na ga wata. Ka zama mutumin kirki, ka zama mutumin alheri, domin za ka sada bayi ne su bauta wa Allah ta hanyar azumi. In aka ce wane da wane suna faɗa, wane ya fara marin wane, sai aka je aka zauna za a yi sulhu, dattawa suna cikin sulhunsu, sai ka zo ka ce a'a, ba haka aka yi ba Modibbo, wallahi wane ne ya fara mari. Sai a ce to waye tambaye ka wannan shaidar? Yanzu wannan shaidar taka za ta hana sulhu, za ta ƙara lalata al'amari, tun da kowa ya yadda za a yi sulhu, sai ɗaya ya ji ya samu wani goyon baya mai ƙarfi. Tun da ba a tambaye ka ba ka kawo wannan shaida wadda za ta iya lalata sulhun da za a yi, sai a ce ka zama mafi sharri daga masu shaida. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To muna fatan ɗaliban ilimi su dage su je su koyi ilimi na mustalahil hadith. In ba haka ba, ina gaya muku wallahi malamanmu na farko ba su zauna haka ba sun tabbaci, sai da suka zauna suna ta bayani akan irin waɗannan hadisai masu matsala. Ina waɗannan littafan suke? To kuma akwai wasu hadisan waɗanda zaka ji ana ƙirƙirowa, ba za ka iya gane ma'anarsu ba, sun inganta ko ba su inganta ba, sai in kana da ilimi. Misali, na daga cikin hadisan da suka ƙirƙiro don su ɓata kyakkyawan kyan da addinin musulunci yake, suka ce wai sanda Allah ya halicci huruful hija'iyya, alphabets na Arabiya, alifun, ba'un, ta'un, wai sai Allah ya ce musu wai duka su yi sujuda. Duk sai suka faɗi suka yi sujuda, amma sai Alu ya ce shi ba zai yi ba. To da sauran suka ɗago, sai Allah ya ce to kowa ya zauna. Don haka in ka dubi ba za ka ganta a zaune, ga ta hadda wata kujera a ƙasanta, ya ga ta nan da kujera biyu, kowa gashi nan a zaune. Amma Alu wai sai Allah ya ce tun da ka ƙi yin sujuda, to kai a tsaye za ka tsaya har kiyama ta tashi. Don haka ya ke rubuta shi a tsaye. Yanzu don Allah wannan ba shirme ba ne? To yanzu wanda bai sani ba sai je yana wa'azi da wannan, ya ce alu gashi nan, shi yasa hadda alu ja, akwai alu baki gashi nan, saboda rashin kunya da yawa Allah. Amma ba hadisin annabi ne. Ku karanta littafin As-Sunnatu wa Makanatuha fi Tashri' Islami ta Dr. Mustafa Siba'i, Allah ya gafarta mishi. A taƙaice jama'a, ɓangare na farko kenan na daga abin da ke kawo bid'a dangane da jahiltar sunna shine mutum ya jahilci ilmi na mustalahul hadith. Bangare na biyu shine ainihin aljahlu bi makanati sunna min at-tashri'i, mutum ya jahilci matsayin sunna game da kafa shari'ar musulunci. What is the status of sunna in Islam?
Me matsayin sunna? Wani gudunmawa, wani agaji sunna take kawowa a musulunci? In baka san matsayinta ba, zai iya sa a ce maka Allah ya ce ko annabi ya ce, sai ka ce to wane kuma ai ya ce. Kaga a nan kana son ka ɗauki maganar liman wane ko ra'ayin wane ka doke sunnan manzon Allah. Me yasa? Saboda baka san matsayin sunna ba. Yanzu misali, duk wani wanda yake ɗan Adamawa wannan zai ce bai san daraja Atiku Abubakar ba. Sai a ce a Adamawa wannan Atiku Abubakar shine turakin Adamawa, shine mataimakin shugaban ƙasa, shine kaza. Sai aka ce yau gashi ya miƙe a cikin Yola ya yi magana. Sai a samu wani baƙin arne daga daji, shi kuma sai ya zo ya magana contrary to abin da Atiku ya ce. Sai a samu wani ya ce to tunda dai wannan baƙin arnan ya faɗa, to mu ɗauki na wannan. Anya wannan wanda ya wannan hukuncin za a yarda da shi a nan Adamawa tukuna ma? Ba za a yarda da shi ba. In aka ce Allah ya ce ko annabi ya ce, bai halatta ka kawo ra'ayin wani ba ko fahimtar wani. Jama'a, mun gane wannan? A nan ne Abdullahi ɗan Abbas yake cewa wasu da suka ainihin nemi su fifita maganar Abubakar da Umar akan maganar Annabi sallallahu